Assalamu alaikum. Welcome to Mr. Chemistry class. Kamar ko da yaushe dai, muna kawo muku darussan mu cikin harshen Hausa, dan kuma ta hanyar amfani da hanya mai sauƙi ba tare da amfani da hanya mai wahala ba. Yau a tambayan inda aka ce mu nemo number of moles, a inda aka ba mu volume ɗin 6.5 dm cube, then kuma pressure ma aka ba mu 3 atm, then temperature aka ba mu 15 degrees Celsius. Ga kuma an ba mu R ɗin mu constant ɗin 0.0821 atm dm cube per mole per Kelvin. So kamar yadda muka sani, ka ce solution za mu yi amfani da formulan PV equals to nRT. To sai mu zo mu fitar da data namu. Kun ga pressure mu muna da 6.5, pressure mu muna da 3 atm, then volume ɗinmu muna da 6.5 dm cube, then temperature ɗin mu an ba mu 15 degrees Celsius. Kun ga sai mu converting plus 273 ya zama zuwa Kelvin. Kun ga 15 plus 273, kun ga muna da 288 Kelvin. R kuma dama mun riga mun sani, ga ta nan constant 0.0821 atm dm cube per mole per Kelvin. To kun ga idan muka ɗauko wannan formula, muna da PV da take da nRT. Me muke nema? Number of moles. Kun ga za mu dividing ko ina by RT kenan. Kun ga kenan zai zama PV divided by RT daidai sai ke da nRT divided by RT. To yanzu a nan kun ga muna da R za ta cancelling R, then T za ta cancelling T. Kun ga N ɗinmu ya zama daidai da PV divided by RT. So sai mu zo mu sa data namu. P muna da 3 times V, volume ɗinmu muna da 6.5, then divided by R constant mun sani 0.0821, then times temperature ɗinmu muna da 288. To kun ga n ɗinmu, number of moles, da yake sai mu ce 3 times 6.5. Kun ga zai ba mu 3 times 6.5. Kamar yadda kuka gani, kun ga muna da 19.5, then divided by, sai mu buga wannan 0.0821 times 288. Kun ga 0.0821 times 288, kun ga kamar yadda muka ga muna da 23.6448. Kun ga kenan n ɗinmu, number of moles, da yake da mu ce 19.5 divided by 23.6448. Kun ga za mu ce 19.5 divided by 23.6448. Kun ga muka buga muna da 0.8247. To kun ga kenan muna da 0.8247 mole. So ku ci gaba da biyo mu domin samun wasu darussa namu. Mun gode.